Alhamdulillahi jama'a, yau muna ranar Alhamis. Yau na mai da auren matata da kuka sani, wato Maryam, wacce na sa mata Nicki Minaj. To yau alhamdulillahi, yau mun samu daidaito mai kyau yauwa tsakaninmu da kawunanta da sauransu. Yauwa, da iyaye an zauna an yi magana mai kyau, wanda ta wannan ɗin kuskurenta, ni ma na wannan ɗin kuskure na. So alhamdulillahi. Sai kuma jiya na ji live ɗin da aka yi a gidan Daddy Uni, wanda kuma yau sai an sake yin wannan live ɗin. Yau sai an sake yin wannan live ɗin. Na jiya ana yin transfer abubuwa, cause jiya na ban san, ba zan ce da na canja waya ba, na ƙara waya. Yauwa, ina da 14, to yanzu wannan da nake bidiyo da ita, da 17 Pro Max 2 terabyte in nake bidiyo da ita yanzu. So abin da ya sa jiya ana yin transfer abubuwa a lokacin ne, kuma ba dama a katse, shi yasa ban zo na hau wannan live din ba. Amma na ji wai wani irin live aka yi a gidan Daddy Uni. Makiyana mutum wajen uku zuwa huɗu, wai su ne suke ba da sharhi akan aure na. Mutanen da shekara 3, shekara 4 ba su taɓa yabo na ba ko da su ɗaya a social media, wai kuma su da suka ji za a yi magana ta, su suka zo suka ɗare akan live ɗin Daddy Uni, wai su za su yi sharhi a kaina. To na ji maganganun da suka yi. Saboda haka yau zan ga ni wanda zai zo ya ce min hayya hayya ko menene. Ko maganan Amsar da Aminu J Town, ba su da laifi. Su abin da ya sa na ce ba su da laifi, su abokanai na ne. Yauwa, kuma baiwan Allah nan, wannan matan nawa ta zo ta faɗa, ta ce muku ita abin da ta sani da ita saki biyu ne, saki biyu ne tsakanina ni da ita. To saki biyu akwai kome tsakaninmu. To na riga na mai da ita. Yauwa, kuma zan ga wanda zai iya kashe auren. Kun gane ba? So da ina jin surutan mutane, kuma wani irin mutum ne ni wanda yadda ne magana da iyayenta, to ni am a very very mutum wanda kawai komai zan manta da shi, komai zan manta da shi. Za mu zo mu ci gaba da rayuwarmu, kuma zan je har garin, zan je Yola, zan je in ɗauko ta. Yau za ta dawo gidanta. So alhamdulillah na dawo da ita yanzu. Saboda haka mutane, in an jima ku tara akan live ɗin Daddy Uni. Yau Aminu J Town da ya faɗi wannan magana, ya ce wai ko ya ce shi abin da ya sani, shi ba zai, shi Aminu J Town shi bai sani in gaya masa yadda nake tafiyar da iyali na ba, in gaya mai daidai da daidai, sai dai a soki burutsun mu da shi mu kawai, in gaya mai abin da na ga dama. Ko shi Amsar, shi ma da abokina ne wanda za mu zauna muna cin abinci, muna ihu, muna haukan mu, muna wasa, muna dariya. Yau so saboda haka babu wanda ya sani. Kuma wani malami da ya shigo na ƙarshe da ya yi magana, wanda ya yi magana ta hankali, ya ce ku magana da kuke yi kun ji daga bakin mijin? Ba ku ji ba, ba su ji magana daga baki na. Kuma suka ɗauko ta suka ce mata, ke me kika sani, me kika san, saki nawa ya miki? Ta ce saki biyu ya mata. Ta ce saki biyu na mata. Ta gaya muku, amma still kuka bara, eh ai waye, ai ya ce ya gama, ai ya ce waye. Da ki je na ƙara miki saki, da ki je na ƙara she miki saki, Hausa bici. Na ce na ƙara miki saki, ba shine na ƙara she miki saki ba. So mu ba mahaukata ba ne jama'a. Kano State Material G Fresh Alamin. Ku tara a live in the uni later. Already my wife is back. So she's happy. Yanzu za ku ta yi pinning bidiyo na ma a sama, ni ma kuma na yi pinning bidiyon ta. That's right. Yar ƙwaya da na ji tana cewa eh ai yanzu ya ga ta yi arziki, shi sa yake son ta. Ji wata jahila, wata yar ƙwayan ƙwaya masu kwana a wuta, wata tsohuwar karuwa ce take wannan magana. Na ji ta, kuma yau zan warware ki ke ma akan live din da Uni din. A inda kike magana a nan zan warware miki. Ta Maryam matata, Allah ya mata albarka, tana cikin kuka, tana cikin shauƙi, tana mun kuka, tana sona, tana sona. So ina santa perfect, so ina santa, kuma zan ci gaba da riƙe mata amananta. Dama already da ni aka santa. Saboda haka ko wannan abubuwan da kuka tana yi, wai ta samu kaza, ta samu kaza, duk content ne. Yauwa, ba wai sirrin mu ni da ita daban, amma ina gaya muku wannan abubuwan da take a zan yi me za tana waye, tana da waye, tana da waye, wannan duk content ne, ba wani abu ba ne ba. Yauwa, saboda haka asirinta a rufe yake, asirinta a rufe yake, kuma inuwa ta take yawo har goban gobanta. Duk inda za a ganta ni ake kira. Yan za a ganta a matar wane ce, matar wane wata suka rabu, matar wane wata suka rabu. To na dawo da ita don Umaru uwar. Saboda haka zan je in sami iyayenta, in durkusa, in ba su haƙuri. Iyayenta iyayena ne. Already ni ma ni maraya ne ma gabaki ɗaya, ba ni da uwa, ba ni da uba. To iyayenta dole sun zama iyayena. Shine maganan gaskiya. Kano State Material G Fresh Charlemagne.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Suliya na ba. So be careful.
In ka fasa, na daina. In ka ce za ka yi daga nan har illa masha Allah, mu ci gaba. Saboda in ka san farkon rigima, baka san ƙarshen shi ba. Ka fita sabgata, ka dinga ka daina bina ta zagon kasa. Jama'a, Anti Jamsi tana nan, bata mutu ba. Mutumin da ba ku fa san me ya faru ba a bayan fage. I have been hiding. Bani da auren, mun rabu. But I'm saying ina da aure. Zan zo in kafa life, ina yabansa, ina komai. Amma dare ɗaya mutumin nan ya zo ya yi rubutu a kaina. Ni da Sayyada Sadiya Haruna har daga yanzu mu ba husband and wife bane. Hakan fa bai dame ni ba da part, saboda gaskiya ce. Amma me na cewa kar a sake haɗa ka da ni? Sannan kowa ya san ni, ni yar tijara ce, ina zuwa ina wa mutane abu. Who are you? Ka zace da na yi shiru tsoro ne? Ai an faɗa ma a wani live. Ai ta haɗu da wanda ya ci uwarta. Ai abin da take wasu G Fresh bata isa ta mishi ba. Ai wannan guru ne. Mu zuba. Ai abin da ma zan maka idan ka ci gaba da manipulating ɗina ta bayan fage, sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Makarantanka bai maka amfani ba. Kamata yayi ka je ka ɓoye kanka. Wallahi, inda ka san inda yake maka ciwo. Saboda da za mu yi auren na ce maka ni Allah ya jarabce ni da iftilayin ɗin aure. I don't want to post you. Kai ka nema a yi dinner, kai ka nema a yi pre-wedding picture. Ashe ban san duk you want to use me for your politics bane. Politics ɗin da ma ba a san da kai ba. Allah Allah ne. Ina ƙarshen ka yanzu? Ina ƙarshen ka? Ina sauran mutunci ga karuwan namiji? Bayan fa yayi wannan rubutun a kaina, ya ga na yi posting, alhamdulillah na yi aure. I didn't post my husband. Wasu ma suna ce karya ne, waye waye. That's your own cup of tea. I don't fucking care. I know the kind of life that I'm living. I'm living my best life right now that I'm telling you guys. And you can see it. Evidence of good living is appearing in me. Ya kira Aunty Jamsi. Aunty Jamsi, na gan comment section ɗin Sayyada Sadiya Haruna suna cewa wani irin aure ne. Jama'a fa, ni ban so in kawo sirri na media ba. Musamman wannan ɓangaren auren. Ban so ba, kuma kuma za ku mun shaida. Kun san ina da baki, ina da farfar. Amma wannan ɓangaren na su. Matayensa su ba wa 'yan daudu kuɗi su zo suna faɗin sirrinmu. At the end of the day, macen da ta rufa maka asiri, dukkan matayensa uku san da ya sake su a wannan lokacin da update ɗin shi ya fita, ni kaɗai na zauna mashi. I taught him how to be strong. Na ce mishi, "Be strong, it's not the end of the world. Nothing is going to happen to you." Na yi encouraging ɗin shi, na yi accommodating ɗin shi a gidana. I took good care of him. Baya fita. Wallahi a cikin gidan nan, ni ce macen zan je in yi hustling in fita. Yana barci, za a je a dafa mishi basmati rice, a mishi duk abin da yake so. Ya zauna ya ci ba tare da an ce mishi ina kuɗin cefane ba. Yau saboda na ce I am sorry, zamana ni da kai ba zai yi ba, mun rabu. Shikenan sai ka zo social media ka yi wannan rubutun a kaina, ka ba ma makiyana abin faɗa. Do you think abin da ake faɗa a kaina baya damuna ne? Ai in na ce maka baya damuna, I'm lying. It's just that I am a strong woman, which I know. I'm not waiting for anybody to tell me that, "Sadiya, you are strong," because no one know my story. I only know my story, and word cannot explain it. Even now that I'm telling you guys, even now da nake gaya muku, wallahi kalmomi ma ba za su faɗa how I felt at that time ba. Bayan kayi wannan rubutun, I did not say anything, no. Kowa wayo mun shiga uku, sai da za ta ci uwar gaya nawa. Kar ku damu. Anti Rashida mai sa'a haka ta kira ni take kuka. Ta ce wannan ya nuna ɗan tsinanne ne. Na ce babu komai. Na yi shiru.
Saboda ina da wani damuwa a lokacin. Who is that? Waye? Okay. Ina da wani damuwa a cikin lokacin da wannan damuwan ya fi ƙarfi na. Ba wannan faɗan zan zo in yi a social media ba. I was depressed. Trauman da yake kaina ba na wasan yaro ba. Ba na iya ci, ba na iya sha, ba na iya bacci, babu wanda ya sani a nan gurin. Bayan wannan rubutun da kai ga baki ɗaya a kaina, ka ga na yi posting na yi aure, ka je ka kira Aunty Jamsi, wai na ga mutumiyar fa ta yi aure. Yan comment section suna ce mata bata gama idda ba. Ai ni na daɗe rabuwa da Sadiya, watan mu 7 yanzu da rabuwa. Wallahi ta gama idan ji Aunty Jamsi. Ka san yan media. Dan Allah, Aunty Jamsi, wa ta aura? In ji Aunty Jamsi, ban sani ba. Kuma ta burge ni, ta nuna mini kawar amana ce, yaya ta ce, ƙawata ce, abokiyar shawara ce. Aunty Jamsi ta ce ban sani ba. Ina Saudiya ya kira ta a waya. Me na bibiyar rayuwata bayan wannan rubutun da kai a kaina? Me na bibiyar rayuwata? Sannan kuma daga baya yana zuwa ya zauna a ko'ina, saboda kun san bana ji, bana ji. Galgal ina da posting ina da rawan kaina, ban yi kama da matan aure ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. So mutane suna gulma na a gefe na, ƙarya ce, ba ta da aure. To in ma ina da aure, bari zan zo wannan part, bari in gama wannan maganar tukuna. Sai yake faɗa a cikin mutane wai ai in yana raye, in yana raye, wallahi tallahi ban isa in yi zaman aure ba. Saboda kana tunanin kai dan Maiduguri ne, kai dan Bama ne. Oh, babana, the grace wey I carry no be your papa mate. Kai karan kanka, dan Allah, da ka rabu da ni, da muka rabu, baka gan canji a rayuwata ba? Ko daga lafiyan jikina? Excuse me, in baka gani abin da nake gaya maka ba, in nuna maka. Excuse me, I'm coming. Yeah.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.
Saki biyu ne. Saboda ni yawwa, saboda ni ya rubuta, kafin na je na duba ya ce ya goge.
Shi ma a iya sanin shi nawa ya ce? Ina zuwa A iya sanin sa ɗazu ya ce saki nawa?
Ya ce saki biyu.
Ina zuwa, ɗazu shi ma a iya sanin sa saki nawa ya ce?
Ni ba wai na nuna cewa ai zan koma zama da shi ba ne. Kuka a gaban ka aka yi.
Maryam, ki ji mana, ɗazu ina so in making clarification maganar da na yi, ina so mutane su gane gaskiyar maganar daga bakin masu shi ya fito. You understand? Shi ma a ɗazu saki nawa ya ce muku?
Biyu ya ce.
Ya ce biyu, to wannan shine abin da nake so. Yanzu kin ga a bayanin da malamai suka gane tare da mutane, sun ga Aminu ya jaddada shi ya sanar da shi ta ɓangaren shi saki uku ne, kuma ya ce masa ya je ya goge ɗaya. Kin ga saki ya yi. Saki ana iya turo ɗan aiki.
Kamar da aure abun wasa wai na je na goge.
Haka zalika kamar yadda Malam MH yanzu ya tambaye ki, ya ce miki, ya ce ya ƙarasa miki sauran sakinki. Tabbacin cewa sakin nan saki biyu kenan a bayanin Malam MH. Kin ga ko a wannan kadiya duka mu ba za mu faɗa abin da zai jefa mu cikin fitina ba, mu je gaban Allah ba mu da hujja, mu ba daɗin kwance ba, ba daɗin tsaye ba, ba daɗin abin da ake ci ba.
Sosai ma kuwa.
Ko kuke jin daɗin ko za ku ji daɗin zaman ku da komai.
Kuma ba zai gyara halin shi ba da
Mu je nan kuma mu zo mu faɗa cikin aikin da na sani.
Sosai ma.
Yawwa, saboda haka a wannan kadiya, Aminu J Boy, muna godiya da ka ceto mu. Muna godiya da ka ciro mu, haka zalika shi ma Amsar, tare da kuma godiya wa shi Malam MH da ya ƙara faɗaɗa wannan bayanai akan maganar saki. Saboda haka maganar da yake nunawa cewa saki biyu, masoyan shi suna nan kuma suna wannan gidan, su ƙara gaya masa tsakanin shi da Maryam saki uku ne. Domin gashi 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 abin da ya faru. Kuma wayannan abubuwan da suka faru da shi za a yi aiki a matsayin hujja, da su za a yi aiki akan matsayin saki ya tabbata. Daman ba mu san da wannan ba, amma gashi nan yanzu mun sani.
Ga Oga Amsar ya hauro, kamar yana da abin faɗi, shi yasa ya ƙara turowa. Oga Amsar, ka yi magana, bismillah.
Amma Kai da kanka ka sani, inda a ce da Maryam da G-Fresh sun saurare mu lokacin da ake ta ƙoƙarin a yi wannan gyara.
Zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Tun ma
Wuce ai ya riga da ya wuce yanzu ma ai. Oga Amsar baka san
No, ba da ke nake magana ba. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ba da ke nake magana ba, shi ina so in clarify masa wani abu ne. Wanda duk da a ce sun saurare mu a wancan lokacin, da duk haka bata taso ba, saboda duk cikin waɗanda suke gidan nan suke ƙoƙarin a biko ɗin, ina ganin babu yamu. Kuma Allah ya sani, inda a ce ni a iya sani na saki biyu ne, da ba ma sai an zo kan live ba, ni ta bayan gida ma, ta bayan gida ma ina iya yin iya bakin ƙoƙari na, in dai abin mai yiwuwar gyara ne in gyara.
Wallahi.
Amma saboda information da na samu na ciwon saki uku ne, shi yasa sai na saurara, ban sake wa Maryam magana ba, ban sake ma shi G-Fresh din magana ba. So saboda haka wannan maganar ni da ba daga baki na ta fito ba, abin da na ji ne. Kuma gudun kada mu fada cikin kuskure yasa da naga ana wannan live din na ce a'a, to ga kuma ni abin da aka gaya min a gefe, ga kuma yanzu abin da ake ƙoƙarin yi. Shi yasa na hawo. Idan abin mai gyaruwa ne, ni ba ni da matsala. In har malamai sun zo sun ba mu go ahead na cewan akwai yiwuwar yanda za a yi a gyara, wallahi na fi kowa farin ciki. Ina so a gyara, saboda ina ganin cewan tana daga cikin wacce ta san halinsa, ta iya zama da shi, ta yi haƙuri da shi. Kuma na tabbatar a yanzu wannan 'yar matsalan da suka samu tsakaninsu, dukkansu sun koyi lesson da idan an ce an gyara ɗin, watakila zaman lafiyarsu zai mafi na da. So ni ba wai na zo ne na faɗi wannan magana ba wai dan ba na son su tare, ina
To gaskiya za a yi auren kisan wuta, billahi lazi za mu yi auren kisan wuta.
So na faɗa ne.